A babin samun lada, in ka karanta ƙul huwallahu ahad, to ka samu ladan karanta 1/3 Alƙur'ani mai girma. In ka karanta ta sau biyu, ka samu lada na karanta 2/3 Ƙur'ani. In ka karanta ta sau uku, ka samu ladan lada sukutum na saukan Alƙur'ani. Amma kuma in ka yi hakan ba daidai yake da ka karanta suratul Saffat, suratul Baqara. Kun gane ai? Ala wajil jaza, a babul lada za a baka ladan ka sauka gaba ɗaya, amma ba babul ijza ba ta maye gurbin Baqara, Ali Imrana. Shi yasa yanzu ba zai yi kawai in na zo sallah in Allahu akbar, qul huwallahu ahad, Allahu samad, ai Fatiha na ciki ba, na yi qul huwallahu guda uku, ya halatta na yi kabbara na tafi? Ba zai yiwu ba. Kaga kenan, amma a babin lada nasa, amma a babin bata mai min gurbin Fatiha ba kenan, Fatiha tana nan a gurbinta. A babin lada ka samu, amma a babin mai gurbi ba ta mai gurbi. Fassara ta farko. Fassara ta biyu, wasu malamai suka ce ai Qur'ani ɓangare uku ne. Akwai ɓangaren kaɗaita Allah, tauhidi. Akwai ɓangaren labarurruka da Ubangiji yake ba mu. Akwai ɓangaren kuma ibada da hukunce-hukunce. Ita ƙul huwallahu ɓangaren tauhidi ne, shine ma'anar 1/3 na abin da Ƙur'ani ya ƙunsa. Amma maganar da malamai suka yi na farkon nan ta fi inganci, cewa idan ka karanta yanzu ƙul huwallahu ƙafa ɗaya, a babin lada daidai yake da ka karanta izu 20 a babin lada. Shi yasa wata riwaya ma da ke cikin Musannaf, Mazala ya ce duk wanda ya karanta ƙul huwallahu sau uku, ɗaya, biyu, uku, to daidai yake da su da Ƙur'ani duka. A babin lada muke faɗa, ba a babin karanta komai da komai ba. A babin lada ka, amma a babin karanta komai da komai a'a, ba karanta komai da komai na Ƙur'ani ba. Amma a babin lada ka samu ladan sauka kutun ma kuwa. Shi yasa mutum mai wayo sai ya karanta ƙul huwallahu sau uku, sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Saboda manzo Allah yake cewa ku karanta Ƙur'ani kuma ku roƙi Allah da shi. Kenan idan karanta Ƙur'ani kana gamawa, daga hannunka ka roƙi Allah. Manzo Allah ya ce a wannan gurbin yana daga cikin gurbin ansa addu'a. Kar kai wasa da shi. A wasu malamai sun ce an ci bar suratul Ikhlas ne saboda ta tsantsance Allah ne kaɗai a wajen. In ka kula a ayan a suran nan babu wani abu na wani. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ta shafi Allah ne tsantsa, tsarkake Allah ne tsantsa. Shi yasa aka ce suratul Ikhlas kenan ka tsantsance Allah. Surar tsantsance Allah shi kaɗai. Wasu ka ce an ce ta Ikhlas ne, suratul Ikhlas, saboda duk wanda yake karanta ta ya fahimci ma'anonta ya yadda, to wannan bawan ya tsantsance Allah da bauta 100%. Shi sa ba ce qul huwallahu wahid ba, aka ce qul huwallahu ahad. A cikin kalmar ahad malamai suka ce akwai annafi, akwai kore dukkan wani abu ma, ba magana lissafi ba, tilo ne fal shi ɗaya kawai, ba magana kai lissafi, kamar ka ce babu kowa ma kawai shi kaɗai ne, ka kore dukkan komai. An gane? Sannan Allah maɗaukin sarki a cikinta bai ambaci komai na hukunce-hukunce ba ko labarurruka ko komai. Allah ya tattare wani abu ne da ya shafi zatinsa shi kaɗai. Kaɗai zatin Allah maɗaukin sarki ta yi magana a kai. A wasu suka ce dalilin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya saukar da ita ga manzon Allah shine mushrikai ne su suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai kana cewa Allah ya turo ka kuma ya ce a bauta mishi shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa, to sifanta mana ya Allah naka yake. Ka ji wannan tambayar? Ka sifanta mana ya Allah naka yake. A take kuwa sai Allah ya saukar da suratul Ikhlas. Akwai wani bayani da za a yi game da Allah wanda ya wuce bayanin da Allah ya cikin suratul Ikhlas? Wasu malamai suka ce a'a, Yahudawa ne suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah maɗaukin sarki ma an halicci Allah ne daga abu kaza, an halicci Allah ne daga abu kaza. A take sai Allah ya saukar da a'a a'a, ba maganan halitta ba ne, shi Allah ma bai haifa ba, ba haifi shi ba, ballantana a fara tunanin wani ma ya halicce shi. Sai kore komai da komai. An gane? A nan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana Dukkan wani abu da ake cewa ɗa ne ga Allah, to ba ɗa ba ne ga Allah. Wa qalatul yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatul nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce a'a, lam yalid, ya haifa ba, wa lam yulad, kuma shi ma ba haife shi ba. Saboda in a ce akwai wani haifayya, to Allah ma ya koma bawa kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.